الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق لا سبحك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء، والله على كل شيء قدير.
نعم. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجبتم عليه من خيل ولا ركاب. Abinda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya dawo da shi ga manzansa sallallahu alaihi wasallama, fama aujabtum alaihim min khailin wala rikab, ai ba ku kai harinsa ba akan dawakai ko kwaraƙuma, walakin Allah, sai dai cewa Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, yana ɗora ma'aikansa, yana rinjayar da ma'aikansa a bisa wanda ya so. Wallahu Allah ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. Nan wajen kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba kuma bayan yi bayanin Ubangiji ya bayanin abubuwan da suka faru akan su Yahudu na Badr Nadir da fitar da su da aka yi daga cikin garin Madina, aka yi musu izini da su iya kowa ya ɗauki iya nauyin raƙumi, abin da nauyin raƙumi zai iya ɗauka ya fita da shi, abin da ya fi ƙarfin haka ya tafi ya bar shi a nan. Saboda haka haka suka dinga fita, sai zama suna rushe gidajensu da hannunsu don kar musulmai su amfani wa'annan abubuwan nasu. To sai ya zama su kuma sahabbai suka dinga taya su suna rushe gidajen nasu tare don su ga cewa ba wannan abin suke muradi ba. Yawwa, shine bi'aidihim wa aidil muminina. To bayan sun fita, to duk abin da aka samu a cikin wannan ganima, tunda ba wai gabzawa aka yi aka samu ganimar ba, to duk abin da aka samu to wannan a keɓance na manzan Allah ne. Wanda ita ganima kamar yadda a cikin Bara'a ne, wa alamu anna maganin min shay'in, kagan Ubangiji ya mana bayani yadda za a raba ita ganima. Idan ganima ce wadda aka je aka gabza da yaƙi aka same ta, to za a raba ta gida biyar. Kaso ɗaya wannan na Allah ne da manzan Allah. Yawwa, shi kaso shi in aka ce Allah da manzan Allah ɗaya kenan, ba a cewa Allah ɗaya annabi na biyu, a'a, in ka ce Allah da manzan Allah ɗaya kenan. Kamar a shahadataini, in ka ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadin rasulullahi, sai a ce ɗaya. Ba za ka ce shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah ɗaya, shaida da manzan Allah biyu, a'a, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah kuma manzan Allah ma'aikin Allah ne ɗaya. Sai ka haɗe Allah da manzan Allah sannan sai a ce ɗaya. Yawwa, fa'aminu billahi wa rasulihi ɗaya kenan. Yawwa, sallallahu alaihi wallahu wa rasulu a haƙu an yurduhu. Allah da manzan shi suka fi, Allah da manzansa su suka fi cancanta, sai ya ce da a nemi yaddarsa. Shi Allah da annabin sai ya ce yaddarsa ba yardarsu ba, sai a haɗe da mirin Allah da manzan Allah, wannan sai annabi. To saboda haka idan aka fitar da haƙƙin Allah da manzon Allah, aka fitar da miskinai da yatama da kuma ma'abuta kusanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka fitar musu a cikin wannan kaso ɗin da aka fitar da humusi, za a kasa shi gida biyar, to sai a fitar da wa'annan kaso hudun kuma, to wannan na mayaka ne, za a raba wa mayaka barade a cikin wanda suka yi yaƙi. To shi kuma wanda ya zamo kuma an je yaƙin Ba tare da an gabza ba, kamar irin wannan, kaga ba gabzawa aka yi ba, kamar irin abin da ya faru da Hunainu, kaga shi ma ba gabza aka yi ba, manzo Allah shi kaɗai ya halakar da runduna, ya ibi tsonkon ya watsa, duk runduna suka mutu. To shi ma wannan gabaki ɗaya khalisan na manzon Allah ne. Saboda haka shi ma a wannan idan an tashi za a fitar da wannan humusin, shi humusin na Allah ne da manzon Allah. Sannan sai a fitar wa zulqurba, su ne dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a fitar wa da yatama, su ne marayu, a fitar wa da masakin wanda suke ma'abuta buƙata, sannan a fitar wa da ibn sabili, dan tafarki. Duk a wannan kaso ɗayan, ba akwai kaso huɗu yana nan ba? To wannan kaso hudun inda da bara dai aka gabza, kaga za a raba mayaka. To wannan kaso hudun kuma ga baki ɗaya na manzon Allah ne, nasa ne, haka Allah ya hukunta. To don haka ita ganima ta Banin Nadiri, tunda ba a kai harinta an gwabza ba, to ga yadda hukuncin ta yake: za a fitar da wannan humusin ƙwaya ɗaya, za a fitar da shi, sannan a raba shi gida biyar, a raba wa'incan wanda Allah ya ce a raba. Sannan kuma wannan rabo hudun nan kuma shi kuma na manzon Allah ne. To mu je, sallallahu alaihi wasallama.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya kuma cewa ma afa Allahu ala rasulihi, abin da Allah ya dawowa da manzansa, min ahlul qura, daga dukiyoyin nan na ahlul qura, wannan mutanen alƙaryatu, su ne kamar Haibara da su Banin Nadir. To falillahi walin rasuli, yawwa, to ya tabbata na Allah da manzan Allah, wal zulqurba, sannan kuma za a ba wa ma'abuta kusanci na manzan Allah, dangin manzan Allah, wal yatama, sannan za a fitar da yatama, su ne wanda iyayensu suka rasu suna 'yan ƙanana ba su balaga ba, a halin kuma suna mabukata, sannan masakin, sannan ibn sabil. Wannan kamar yadda na faɗa a farko, ita ganimar aka fitar da ita gida biyar, za a fitar da ɗauki ƙwaya ɗaya, ba shine humusi ba? To wannan humusin shi ma za a raba shi gida biyar, shi ne za a fitar da wa'annan, a fitar da haƙƙin Allah da manzan Allah da kuma dangin manzan Allah da kuma yatama da masakin da kuma ɗan tafarki matafiyi. To wannan kashi hudun kuma shine za a raba wa barada. To amma tun da wannan ta Banin Nadir ba gabzawa aka yi ba, to wannan kaso hudun ya zama na manzan Allah shi shi kadai, Allah ya bashi. To shi yasa da aka zo aka raba ganima Banin Nadir, a gurin rabo na dangin manzan Allah wanda Allah ya ce a ba su, shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ba wa Banu Hashim a cikin na Zulqurba, sannan shugaba sai ya ba wa Banul Muttalibi. To an sani waɗannan kuma dukkaninsu zuriya ne na Abdulmanafin. Shi Abdulmanafin wato baban Hashimu, shi kuma Hashimu baban Abdulmuttalibi, Abdulmuttalibi kakan manzan Allah. To shi Abdulmanafin yana da 'ya'yaye guda huɗu. A cikin 'ya'yayensa akwai Abdushamsin, wanda shi Abdushamsin shi ne wanda Banu Umayya suka fito ta tsatsansa. Ga baki ɗayan Banu Umayya ta nan suka fita. Sannan sai Banul Muttalibi, sannan sai Banu Hashim, wanda su ne dangin manzan Allah, ta nan manzan Allah ya fita. Sannan sai Banu Naufalin, wanda su kuma ta nan ne su Jubairu bin Mu'imin suka fita da sauransu. To da aka zo za a raba wannan wato rabo na Zulqurba, manzo Allah sai ba wa Banu Hashim, sai kuma ya taro da Banu Muttalib a ciki, su ma sai ya haɗa su da Banu Hashim, manzo Allah sai ya ba su. Sai shugaba bai ba wa Banu Abdushamsin ba da Banu Naufalin. Saboda haka sai su Banu Naufalin da Banu Abdushamsin, su Sayyidina Usmanu, sai suka to gurin manzon Allah, suka ce: "Ya Rasulullah, mun ga cewa irin yadda Banu Muttalibi suke kusanci da ku Banu Hashim, Haka mu ma muke kusanci da ku. Ya za a keɓanci ‘yan uwanmu banul muttaliba a ba su, mu kuma da mu da banu naufalin ba a ba mu ba? Mu ma ‘yan uwanka ne ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce banul muttalibi wa Banu Hashim shay'un wahidun. Da banul muttalibi da Banu Hashim abu ne ƙwaya ɗaya. Malam, wanda yake naka lokacin da kake cikin tsanani, idan kuma daɗi ya zo ai shine naka. Abin da isa sanda tun kafin a yi hijira, manzo Allah yi hijira, lokacin da Ƙuraishu suka haɗu akan ƙuntatawa Banu Hashim da wanda yake tare da su, har kafaran cikinsu, akan cewa ba za a yi auratayya da su ba, ba za a ba su abinci ba, ba za a ba su abin sha ba. Ai an san dai wannan abin da aka yi tun kafin hijira ko, wanda sai da sahabbai suka yi shekara 3 a cikin wannan halin suna cikin Shi'ib Abdulmuttalibi, wanda har sai ta kai sahabbai suna cin fata saboda halin da suke ciki. To a wannan lokacin su Banul Muttalibi sai suka ce ya za a yi yan uwanmu Banu Hashim suna cikin wahala, mu ma mu zauna cikin daɗi? Mun yadda duk wahalar da su shiga mu ma a shiga da mu. Sai suka taro suka haɗu da Banu Hashim. Su kuma Banu Naufalin da Banu Abdushamsin sai suka zama suna tare da Quraishu, suka ware suka bar Banu Hashim. To shi sa da wannan rabo ya zo, manzo Allah sai ce to wayannan abu ɗaliba ai yan uwanmu ne, abu ɗaya ne, muna cikin wahala ai su suke tare da mu. Manzo Allah sai ya ba su, sai ba a ba Banu Abdushamsin ba, kuma ba a ba su Banu Nawfalin ba. To shine rabon da aka yi haka. Na'am, kuma wannan shine daidai abin da manzo Allah ya shine daidai, shi Allah yake nufi. Yawa shine ya ce kai la yakuna dulatan bainal aganiya. Ubangiji yayi haka ne dan kar ita wannan rabon ya zamo mai kewayo ne tsakanin mawadata daga cikinku, wanda a da haka ake yi kafin musulunci. Su Laraba idan sun je sun yaƙi, idan aka samu gani ba sai su raba ta gida biyar, shi shugaba sai ya ebe kashi huɗu, kashi ɗaya kuma sai yadda ya ga dama yi da ita. Shine Allah ya ce wa ma atakum rasulu fa khuzuhu, abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya baku daga cikin ganima to ku karɓa. Wa ma nahakum anhu, abin da kuma ya tsare ku gabarinsa bai baku ba to ku hannu. Duk da wannan ayar a wajen malaman tafsiri ta sauka akan sha'anin ita wannan ganimar, to amma kuma malamai sun ce ta ɗau gezarta akan dukkanin umarnin Allah da kuma hane-hanensa. Saboda haka, domin duk abin da shugaba ya umarni da shi gyara ne yake umarni da shi, abin da ya wanzan Allah ya hani da shi, idan ka je wannan abin to za ka fada cikin tashin hankali. To saboda haka sai suka ce saboda haka wannan aya ta tafi akan komai hana-hanan Allah da hana-hanan da umarninsa da hana-hanansa. Saboda haka sai a ɗauki ta duk abin da manzo ya zo muku da shi, ko ma menene, ba sai wannan ganima ba, to ku karɓe shi. In dai aka ce banza Allah ya zo muku da abu to ku karɓe shi. Abin kuma da ya zama ya hane ku ga barinsa, ya hane ku ku karɓe shi, ko ya hana ku yinsa, ko menene, to ku hannu. Wannan shine abin da malamai suka fi akan cewa ayan nan ta tafi kenan. Daman kamar yadda nake faɗa kullum, al'ibrati bi umumi sababi la bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Yawa, in ji malaman usuli, ana duba ne da gamewar lafazi, ba wai inda aya ta sauka ba. Yawa, wattaqullah, ku ji shayin Ubangiji, inna Allah shadidul iqab, hakika Ubangiji mai tsananin hukuba ne. Na'am.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Fuqara il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim. Ita wannan ganima bayan an fitar da wannan kaso ɗaya an raba a cikin wancan bayanin da aka yi. To a cikin rabon aya ko inda aka ce akwai fuqarawu a ciki ko wal rasul wa zul qurba, akwai yatama, akwai masakin da akwai ibn sabili a ciki. To wa'annan kasan za a ajiye shi a cikin baitul mali. Idan a lokacin babu masakinu wa'anda za a bawa, za a ji shi a cikin baitul mali. Idan daga baya wanda suka fi mabukatan sun zo, sai a ɗauka sai a sarrafar da dukiyar a cikinsu.
To shi da sai Allah yake cewa bayan su kuma wato ta tabbata ga waɗanda suka kuma lil fuqara il muhajirina, ga waɗanda suke mabukata daga cikin muhajirai, waɗannan da aka fitar da su daga cikin gidajensu wa amwal da kuma min wa amwalihim da kuma dukiyoyinsu, suna neman wani fadala daga Ubangiji wa rudwana da yardar Allah, wa yansuruna Allah, kuma suna taimakon addinin Allah, wa rasula da kuma ma'aikinsa. Ula'ika wa'annan humus siddiquna, su ne masu gaskiya a cikin imaninsu. Na'am, su ma za a rizkar da su cikin wannan ganimar. Na'am.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثروا على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Na'am.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Yake na'am, walladina tabawwa'u quddara, da kuma wa'annan da suka sauƙi muminai, su ne muhajirai a gida, shine a gidajensu, su ne mutanen Madina, su ma za a riskar da su. Wal imana, kuma suka sauƙi masu imani, ma'ana suka taro su, su ne mutanen Madina, min qablihim, a gabaninsu, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda yayi hijira ya zo zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim haja, ba sa jin wata hassada fi sudurihim a cikin zuciyoyinsu, mimma utu, daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bawa mahajirai daga dukiyoyin nan na Banin Nadir, wanda ta zama ita wannan dukiyar ta keɓanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda kafin a ci Banin Nadir da yaƙi, an sani farkon zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina, su mutanen Madina su suka sauƙi mutanen Madina. Wani ya ɗauki wannan sahabi ya sa shi a gidansa, kuma yawanci su mutanen Madina manoma ne, saboda haka duk abin da suka noma suna kawo wa sahabbai, suna rabawa tare da su, suna kawo mutanen Makka. Haka ake kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari ya kawo shi, har sai yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi aka ci Banin Nadir da Banu Quraiza. To daga nan ne su mutanen Madina idan sun kawo irin abin da suka noma, sai manzo Allah sai ya ban musu, sai ake ban musu abinsu, saboda a lokacin kuma an wadata. Yawwa, sai ake ban musu abinsu. Daga nan ne sahabbai mutanen Makka kuma suka fara wadata. Shi yasa saboda halin da suke ciki, ita wannan manzo Allah ya ƙi bayan rarraba mutanen Makka. A cikin mutanen Madina kuma an ce mutum uku manzala sallallahu alaihi wasallama ya bawa. To shi yasa nan kaga Ubangiji yake ban mutanen Madina cewa wala yajiduna fi sudurihim hadatan mimma utu, ba sa jin wani hasada ko wani kaikayi a cikin zuciyarsu daga abin da manzon Allah ya ba su muhajirun. Wa yusiruna ala anfusihim, suna fifita su akan kawunansu. Idan wani ya abu ya zo, suna fifita ƴan uwansu a kansu, suna fifita kansu a kan, suna fifita ƴan uwansu a kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙatar wannan abun, to sai ya zama sun tura wa ƴan uwansu. Wannan ku shine halin imani. Wa man yuqa shuha nafsihi, wanda ya tsare koran kansa, fa ulaika humul muflihuna, wa'annan su ne wanda suka zamo sun rabauta. Na'am.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Kaga faɗan Allah da ya ce wa yusiruna ala anfusihim, kowa ya sani yadda da lokacin da mutanen Makka suka zo Madina, mutanen Madina har raba gidajen su biyu suke su ba wa muhajirun. Dan kamar irin su Sa'ad bin Mu'azin, kaga zuwa ya samu abokinsa Abdurrahman bin Aufin, ya ce mata na biyu, zo mu je ka ɗauki ɗaya, ka zaɓi wadda kake so ka ɗauka, sannan zan raba dukiya ta biyu in baka rabi.
Sai Abdurrahman bin Auf ya ce a'a, ni dai ka nuna min kasuwa kawai. Yawwa, to kaga yanzu in banda ƙarfin imani, kana da mace ƙwaya biyu, ka kirawo abokin ka cewa duba ya zaɓi wadda kake so, wadda za ka shi yana jinjina wannan abu na sahabban manzon Allah, har yana cewa ƙarshen tamani in ya je ai yarinya zai duba a cikin wadda ka fi so, sai ya ce ya ɗauke. Su kuma da za a yi haka ɗin haka suke so, ba ruwansu. Yawwa, kaga halin sahabbai kenan, shi sa babu irinsu. To ai su ba su da nafsu, ba wani abu ne maganin zuciyarsu ba su ganin manzon Allah. Ka san ganin annabi ya fi komai magani. Yanzu Alkur'ani magani ne, salati magani ne, zikiri magani ne, duk wanne ne ma maganin zuciya, ka rabu da girman kai da sauran abubuwa na miyagun nafsu. Amma ganin manzon Allah so ɗaya, maganin da zai ma babu wani abu da zai ma magani kamar wannan. Shi yasa sahabi yana ganin manzon Allah so ɗaya za ga ba nafsu a tare da shi, baya buƙatar duniya, baya buƙatar komai, baya buƙatar ransa sai Allah. To ai ƙarshen magani kenan, ganin fuskar annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu albarkacin su. To sai Allah ya ce kuma wallazina ja'u min ba'dihim, da kuma wa'annan da suka zo a bayan muhajirun da lansar daga nan har ila yawmal qiyamati, su ma suna da rabu a cikin ganiman musulmi. Su ne wanda ya na suke cewa rabbana ghfir lana, Ubangiji ka gafarta mana, wali ikhwanina allazina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu da suka rigaye mu a cikin imani. Wala taj'al fi qulubina gillan, Allah kada ka sanya wani hikidu, shine kwafe, fi qulubina, a cikin zuciyoyinmu, lillazina amanu, ga wa'annan da suka yi imani. Rabbana, Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, kai mai tausasawa ne, kai mai jin kai ne. Shi yasa Imam Maliku akan wannan ayar sai fitar da wani hukunci, sai ya ce wanda ike zagin sahabin annabi to wannan bashi da rabu a cikin ganiman musulmai, in ji Imam Maluku. Ya ce saboda Ubangiji da yana faɗan wanda za a rizkar da su cikin ganima, sai ya ce da waɗanda suka zo a bayan muhajirin da ansar suna cewa rabba gana fillana wali ihwanina alladhina sabaquna bil imani, da ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani, muhajirun da ansari kenan, kuma kada ka sanya kwafe a zuciyarmu ga waɗanda suka yi imani. To shi kuma wannan da ya zo sai kaga sai baddala ayat, sai nuna cewa su sahabbai, ya karkatar da sahabbai. To kaga ba zai zama yana daga cikin rabo a cikin wato baitul mali ba. Allah saka masa da alheri. Na'am, mu je alam tara.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا، يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Alam tara ilal lazina, yanzu baka yi duba bai zuwa wa'annan nafiku da suka yi munafunci, su ne munafukai, suna faɗa ga 'yan uwansu wanda suka kafarce daga Ahlul kitabi, su ne Banin Nadir. La'in ukhrijtum, suna cewa wallahi idan aka fitar da ku daga cikin Madina, lanukhrujanna ma'akum, wallahi mu ma za mu fita tare da ku. Su dan Salul ne suke faɗa, munafukai wanda sun kulla amana da su Yahudawan Banin Nadir. Wala nu'i fikum ahadan abada, wallahi ba za mu bi ɗaya ba har abada a cikin watsar da ku, ma'ana tozarta ku da za a yi, a tozarta ku a fita da ku. Suka ce wallahi ba za su bi ɗaya cikin wannan abu ba. Wa in qutultum, idan kuma aka yaƙe ku, su dai munafikan suke ga wa su Yahudu, lanansurannakum, wallahi za mu taimake ku suke faɗa. Wallahu yashhadu innahum lakazibun, Allah ya sani haƙiƙa su lalle maƙaryata ne, ba za su yi haka ɗin ba. La in ukhriju.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولون الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah ya ce la in ukhriju, wallahi idan aka fitar da su, su Yahudin, la yakhrujuna ma'ahum, wallahi ba za su fita tare da su ba. Idan kuma aka yaƙe su to ba za su taimake su ba. Wala in nasaruhum, idan da a ce ma za su zo don taimakon nasu, shine su taimake su ɗin, wallahi laiwal lunnan ladbar, wallahi za su juya da gudu.
Sun malayun saruna, sannan kuma su Yahudin ba za a taimake su ba. Kuma kaga ɗin haka ne, wannan kamar labari ne da abin da yake na gaibu Alkur'ani ya faɗa. Kuma da aka zo aka kore su ɗin, su Yahudan ba su biyo su ɗin ba, ba su taimake su ɗin ba su Yahudin. Sai Allah ya ce la'amtum ashaddu rahabatan. Na'am.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ya ce la'antum ashaddu rahabatan, wallahi ku musulmai, ku sahabbai, ku ne mafi tsararin tsoro waɗanda su munafikan nan suka fi jin tsoro fi su durihin a cikin zuciyoyinsu minallahi daga azabar Allah. Sun fi jin tsoron ku akan komai. Zalika wannan da annahum saboda sababin cewa su ƙaumin mutane ne la yafqahuna da ba sa fahimta.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana. Su Yahudu ba za su iya yaƙar ku ba, ba za su yaƙe ku suna tattara ba, sai dai in kaga sun yaƙe ku a tattare, sai dai idan suna cikin wasu alƙaryatu wanda suke abin katangewa, suna cikin ganuwarsu, aw min wara'i judirin, ko kuma suna bayan wasu katangunsu, kamar yadda kaga Yahudawan Banu Khaibar suke ko kaga ya suna cikin ganuwarsu ne, cikin garuruwansu sun kewaye kansu. Kuma ko a yanzu din za ga duk inda Yahudin suke za ga ɓoye suke a raƙafa a wani wajen, sai dai su ta cillo bala'i, su ta cillo bala'i, amma ba za su iya fitowa firi su zo su yaƙe ku haka a tattara ba, sai dai suna can ɓoye su dinga ku ta ƙasa. Wannan halin Yahudi ne Alƙur'ani yake faɗa. Ba suhum yaƙin adawarsu, ma'ana ƙiyayyarsu a tsakaninsu shadidin mai tsanani ce, akwai adawa tsakaninsu mai tsanani. Ta hasabuhum jami'an, kana zaton su ai a tattara suke, wa qulubuhum shatta, amma zuciyoyinsu a rarraba suke. Yawa idan sun fito ne a cikin yaƙi da musulmi su cuci musulunci, za ka same su shikenan kamar zuciyarsu a haɗe take, amma idan sun koma can a cikin kawunansu, kansu kuma a rarrabe yake. Zalika wannan sababinsa saboda cewa su mutane ne la yaqiluna da ba sa hankaltar lamarka. Na'am.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Yake cewa kwatancinsu a cikin barin imani su munafukan nan kamar salal ladina min qablihim, kamar kwatancin wa'annan ne da suke gabaninsu ƙariban wani zamani ɗan kaɗan da ya ɗan wuce, su ne mushrikan da suka yi Badar. Zaƙu wa bala amrihim, wanda suka ɗanɗani musibar lamarinsu tun a nan duniya. Walahum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi ta zo ta tabbata gare su a lahira. Na'am.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Ya ce kwatancinsu dai su wa'annan Yahudun a cikin yadda suke sauraron munafukai kamar kwatancin shedan ne a yayin da izqala lil insani, a yayin da shedan zai ce wa mutum kai kafircewa Allah. Falan ma kafara, yayin da mutum ya bi shedani ya bi shikenan ya kafircewa Allah, qala inni bari'un minka, sai kuma shedan ya zai ce a shikenan ba ni ba kai, inni akhafu Allah rabbal alamin, ina tsoron Ubangiji, ina tsoron Allah wanda yake ubangijin talakai. Fakana
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Fakana aqibatuhuma, dan haka sai ya zamo uqubarsu Da shi wanda ya halakar din da wanda aka halakar din, cewa haƙiƙa su sun tabbata a cikin wuta, kuma su tawagan nan ƙwaya biyun dukkaninsu za su dawwama a cikinta. Wa zalika jaza'u zalimina, wannan shine sakamakon azzalimai. Duk wannan kwatanci ne na kwatancin su yadda munafikan nan suke da su wa'annan yahudu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji shayin Ubangiji. Wal tanzur nafsun, ita rai ta yi duba, ta yi duban ma kaddama da abin da take gabatarwa ligadin saboda gobe alkiyama. Yawa rai ta yi duba, ta duba, ta yi tunani akan abin da za ta gabatar saboda gobe alkiyama. Wadda ita alkiyama nan rana ce fan an je ba dawowa, shikenan an tafi, an tafi kenan. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah haƙiƙa Ubangiji khabirun bima ta'maluna, masani ne da abin da kuke aikatawa.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Wala takunu kallazina nasullah, kada ku zamo kamar wa'annan da suka yi watsi da da'ar Ubangiji, shine nasullah din, ma'ana suka yi watsi da lamarin Ubangiji, suka yi watsi da umarnin Ubangiji, shine sun manta Allah. Fa ansahum anfusahum, to da suka yi haka shikenan Ubangiji sai ya mantar da su kawunan su, ma'ana ya mantar da su kawunan su, aka mantar da su su yi wani aiki ga kawunan su wanda zai amfani su a gobe alkiyama. Ula'ika wayannan humul fasiquna, su ne fasikai wanda suka fita daga cikin tsara Allah. Na'am.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah ya ce la yastawi ashabun nar wa ashabul janna, ai da yan wuta da yan aljanna ai ba za su zama daidai ba. Yawa su yan wuta su ne wa'ancan nasullaha da suka manta da Allah, su ne yan wuta. Su kuma ashabul jannati su ne waɗanda aka ce musu ittaqullaha, wanda suka ji tsoron Ubangiji ta hanyar bin umarnin Ubangiji da kuma hanewa da hana-hanansa, su ne waɗannan ashabul jannati. Shine Allah ya ce ashabul jannati, su yan aljanna, humul faizuna, su ne wanda suka samu babban rabo. Na'am.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana, da a ce za mu saukar da wannan alƙur'ani ala jabalin, akan wani tsauni, shine dutse. Yawwa, Ubangiji ya sanya wa dutse tamizi ya zama kamar mutum. A ce a saukar da wannan alƙur'ani akan wani dutse, la ra'aitahu khashi'an, wallahi da sai kaga wannan dutsen khashi'an yana mai kaskan da kai, mutasaddian yana mai tsatsagewa, min khashiyatillah, saboda shayin Ubangiji. Wa innal min al-hijarati lama yatafajjaru minhu lanhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Daga dutse ne akwai wanda dutse, akwai wanda za ga tsatsage ruwa yana fitowa a cikinsa, kuma akwai wanda za ga sulmiyo ya yi haka, duk dan mai din tsoron Ubangiji. Na'am. Watul kalam sadu, wa'annan kwatance wanda aka ambata, nadrubu halin nasu, muna sanya su ne ga mutane, la'allahum yatafakkaruna, ko cewa su za su yi tunani, fayuminuna, su yi imani.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Wallahu allazi la ilaha illa huwa, Allah shine wannan wanda babu abun bautawa haƙiƙa, babu wani abu wanda ake bautawa ake nufa da bauta ta haƙiƙa ta gaskiya in ba shi ba. Alimul ghaibi wa shahadati, wanda shine masanin ɓoye da sarari. Shi alƙur'ani tanazzuli ne, Ana magana ne da ɗan adam. To shi yasa duk abin da za a yi magana da ɗan adam, ana yi min magana ne yadda hankalinsa zai fahimta. Shi yasa Allah ya ce alimul gaibi wa shahadati, masanin ɓoye da sarari. A gurin ka kai ɗan adam, kai ne akwai gaibi akwai shahada, amma shi a gurin Allah da gaibi da shahadatin duk ɗaya ne. Da abin da yake a ɓoye da abin da yake a fili, a gurin Allah duk ɗaya ne, ba wani bambanci ko? To kai ne a gurinka ne kai ɗan adam sai a ce ma ɓoye da fili. Yawwa, to shine masanin gaibi da shahada ɗin. Huwar rahmanu, Ubangiji shine wanda yake arrahmanu, wanda yake mai gamarmiyar rahama, rahamarsa ta game komai. Arrahimu, wanda yake mai jin kai, mai tsananin jin kai, mai tausayawa. Shine suke cewa mai jin kai a duniya, mai jin kai a lahira. Na'am, huwallahu.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Na'am.
سبحان الله عما يشركون.
Ya ce huwallahu, shine Ubangiji, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, almaluku, wanda yake mamallakin komai, alƙuddus, wanda yake matsarkaki. Ubangiji ya tsarkake shi ga dukkanin abin da Allah ya tsarkaka ga dukkanin abin da duk abin da yake zamo na naƙasu ne. Assalamu, shine wanda yake ma'abocin aminci daga tawaya. Almuminu, wanda yake mai gazgata ma'aikansa. Almuhaiminu, wanda yake mai shaida, ma'ana mai shaida akan bayinsa, wanda ya zama mahadarci ga bayinsa da ayyukansu. Al'azizu, wanda yake gwani. Aljabbaru, wanda yake shine mai tsara halittarsa akan yadda yake so haka za a yi. Almutakabbiru, wanda yake matuƙa a cikin girma. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, amma ya shirkuna daga abin da su mushrikai suke tara ya shi da shi. Na'am.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Huwallahu, shine Allah, alkhaliq, wanda yake mahalicci, albaru, shine mai kagar halitta, almusawwiru, shine mai suranta halitta, ya suranta da a cikin mahaifiyarsa. Lahul asma'ul husna, sunaye kyawawa sun tabbata ga Ubangiji. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, abin da yake cikin sammai da kaske yana tsarkake Ubangiji. Wa huwal azizul hakim, Allah mabuwayi ne, alhakimu, kuma mai hikima a cikin ayyukansa. Kaga nan shi sa kullum ina yawan faɗa, musamman a tarurruka, ina cewa shi kamar yadda shi yake faɗa, yake cewa kazalika min daga sunayen Allah Ubangiji ya ba manzan Allah. To haka in ka ɗauko dukkanin sunaye wanda suka na kamala na Ubangiji da asma'ul husna ga baki ɗinsu, idan ka ɗauko su sai ka ga akwai ta ɓangaren da Ubangiji ya ba wa manzan Allah wannan sunayen, manzan Allah ya siffanta da wannan sunayen. Kaga shine can faɗinsa da yake cewa huwallahu. To yadda manzan Allah ya ta'allaki da wannan sunan, to ba yadda kowace zarra ta ta'allaki da wannan sunan ba ne. Duk wata zarra ta ta'allaki da wannan suna na Allahu, wanda shine asratul asama'i, shine ismul martabati, ya ta'allaki da shi ta hanyar ubudiyya, ya kifa. In aka ce Allah, kowa ya kifa, ya rankwafa masa da ubudiya. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ubudiyar da ta fita kowa gare shi, sai ya zamo duk wanda ya zo gurinsa to shine ya zo gurin Allahu. Gashi shi ba Allah ba ne. Shi yasa ka ce a cikin Alqur'ani, man yuti'ir rasula faqad ada Allah, wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, idan kuna son Allah wanda yake Allahu, fattabi'uni, ni za ku bi, in ji Allah. To haka za ka gani. Yawwa, haka da in kaga a hadisin mutum uku nan da nake yawan faɗa na cikin Sahihul Bukhari, kaga ɗayan da ya taro ya zo gurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce amma ahaduhum faqad awa ila Allah. Ɗayan tun da ya zo gurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ya taro gurin Allah ne. To kun ga irin ta'allukin manzon Allah da wannan suna mai alfarma. Kana zuwa gurin Allahu, kana zuwa gurin manzon Allah, to hakika ka je gurin Allah. Yawwa, idan ka ɗauko kuma sunan Allah Ar-Rahmanu, wanda rahamarsa take gamammiya, to sai ga ko ka ce Ar-Rahimu, Kaga sai ga shi manzo Allah ai shine rahama Allah ma gabaki ɗaya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma sarayanin rahmaniyarsa a cikin samuwa gabaki ɗaya ba inda rahmaniyar manzon Allah bata shiga ba. Yawa shine can faɗin sa a cikin wannan sura yake cewa alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi, yanzu baka duba zuwa wannan da suka musanya ni'imar Allah ba. Ibnu Abbas ya ce ni'imar Allah shine manzon Allah. Ashe duk abin da ya same ka na ni'ima, ashe a hakika manzon Allah ne baka wannan abin. Yawwa, idan ka ɗauko sunansa almaluku, kaga in ka duba kafiri ma ya kira manzon Allah da wannan suna, shine Hirakalu. Da aka kama labarin manzon Allah sai ya ce haza mulku hazihil umma, wannan shine sarkin wannan al'ummar gabaki ɗaya. Ko manzo Allah an ka duba ya zaga shine a lahira shi zai zama sarki na halitta gabaki ɗaya, tunda shi zai dinga kaiwa da kawowa tsakanin Allah da halitta, sai ya shigar da mutane aljanna duk wanda yake da ƙwaya zarra ta imani. In ka ɗauko sunansa wanda yake alƙudusu, za ga a cikin Ashafa ya kawo yana daga cikin sunan da aka kira manzo Allah da shi altafan da suka gabata a Injila, alƙudusu. Idan ka ɗauko sunansa assalamu, za ka ga Ubangiji manzo Allah shine aka yi mata dalili da suna assalamu. Za ga shine wanda saboda amincinsa aka ɗauki wa al'umman nan masahu ga baki ɗaya, aka ɗauki wa al'umman nan ga baki ɗaya, ba za a halakar da su ba da zunubi kamar yadda aka halakar da mutanen Annabi Lutu ko mutanen Annabi Nuhu. To wannan saboda aminci ne na manzon Allah. Idan ka ɗauko almuminu, Allah ya kira shi amana rasul bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minuna, shine almuminu din. In ka ɗauko almuhaiminu, wanda yake mahalarci akan komai, zaga shugaba sallallahu alaihi yana faɗa cikin hadisi, wa inni la arakum min wara'i zahari, ina ganin ku ta bayana. Akwai hadisin kuma da yake faɗa yake cewa ana bujurumun da ayyukan al'umma, idan abu na alheri ne in gode wa Allah, in kun yi abu kuma wanda ba na alheri ba in nema muku gafara. Kaga ashe duk ayyukan manzon Allah yana gani sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisin da ya zo ma yake cewa ko da kazanta mutum zai fita da ita daga cikin masallaci, manzon Allah yana gani sallallahu alaihi wasallama. Wanni la arakum min wara'i wa zahari, ina ganin ku ta bayana. Malam Dawudi ya ce har ila yawmil qiyamati, ma'ana manzon Allah yana ganin mu. Kaga ya zama ya siffanta da sunan Allah almuhaimin kenan. Idan ka ɗauko wato almutakabbiru, wanda ya kai mutuƙa cikin girma, shine Allah. To akwai girman da ya wuce mutum ya siffanta da siffofin Allah? Kazalika awsafal amini la aunahu ka awsafi min duni farqin wala maizi. Ai ba girman da ya kai mutum ya siffanta da siffofin Allah, a kira shi da sunan Allah, Allah ya kira shi da sunansa. Wannan shine kololuwar girma. Yawa, idan ka ɗauko alkhaliqu ko albari'u, mai halittar abu ko mai kagar abu, to ai zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya ƙagi abinci ne wanda bai fi mutum ɗaya ma ba zai ishe shi ba, ya ciyar da mutum sama da 1000 da wannan abincin. Ba halitta abincin aka yi ba, abincin zai zo da kansa ne. In ka duba a cikin hadisin na sahihi na Jabirin Abdullahi da mahaifinsa ya rasu ya babbashi ɗan dabinan da ya bari ɗan kaɗan, ga Yahuda suna bin sa bashi. Manzo Allah da ya zo ya zauna akan dabinan ya addu'a, ba dabinan ya waye ba, aka biya bashin, kuma dabinan yana nan uwa ba a taɓa shi ba. Me a nan in ba sirrin halitta ba? Sirrin halitta ne. Kaga Allah ya ba manzon Allah cewa shi sirrin haluku ne, ya siffanta da wannan tajallin kenan sallallahu alaihi wasallama. To haka in ka ɗauko asma'ullahi ga baki ɗaya, sai ga manzon Allah akwai wani ɓangare da ya siffanta da irin wannan suna. Yawwa, sai dai inda abin ya ce kamar da Maulana Shu'atuku ya faɗa, shi Allah siffantarsa da abu zatiya ne, haƙiƙa ne. Shi Allah rayuwa a gurinsa haƙiƙa ce, ba zuwan matai ba. Shi ko siffantuwar manzon Allah da siffofi, to abin ya gangaro ne daga hadara Allah. Kaji inda abin yake bambanci. Shi ko Allah haƙiƙa ne, shi ko manzon Allah duk da haƙiƙa ne abin, amma abin ya tone daga wurin Allah. Minka ilaika ya haɗa tunurin ɗalsami. Na'am, to mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
To wannan sura kenan, suratul mumtahanati, wadda tana madaniya ce, an saukar da ita bayan hijira, tana da ayoyi 13. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Wannan ta sauka ne a shekara ta 8 da hijira, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito zai tafi fatahu makkata. An sani manzo Allah ya fito zai tafi fatahu makkata, ya ɓoye hatta cikin sahabbai in ba na kusa ba irin sayyidina Abubakar, babu wanda ya san inda za a nufa, babu wanda ya san waje, saboda dalilin shi fatahu makkata an sani a wajen akwai sanda aka yi sulhi a Hudaybiya, an yi sulhi tsakanin Banu Baka, akwai Banu Bakarin sun shiga sulhi da Quraishu, akwai Banu Huza'a, kabilar Huza'a sun shiga sulhi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai Banu Bakarin akan cewa kan wasu cuci wasu, sai Banu Bakarin suka fada wa Banu Huza'a da kisa da abubuwa da kashe-kashe. Labari sai zuwa manzan Allah, manzan Allah sai ya ce to sai na taimake ku, in ban taimake ku ba ni ma kada a taimake ku. Wannan ne dalilin da manzan Allah ya fito zai fita fatahu makkata. To in ban da sayyidina Abubakar da ko yan kaɗan daga ciki ba wanda ya san waje inda za a tafi. Haka aka fito da runduna kusan 10,000, kusan 12, aka nufi garin Maka. To ana shirin za a fita, akwai Haɗibu bin Abi Balta'ata. To shi Haɗibu ba ɗan Maka ba ne, amma ya yi hijira ya zo Madina. Asalinsa halifi ne a Maka. Akwai abin da ake cewa halifi, yanzu kamar wannan ƙabilar wani, to sai su ƙulla amana da wasu ƙabilar wanda ba 'yan garin ba ne, amma sun ƙulla aminci da su. To sai halifai ne a cikin garin Maka. To sai ya ga idan aka je garin Maka aka ci Maka da yaƙi, to fa duk abin da aka samu a Maka na 'ya'ya da wane ne duk sun zama bayi, dukiya ta zama ganima. To sauran sahabban manzon Allah yawancinsu suna da 'yan uwa a Maka, duk da sun musulunta yawanci wasu suna da 'yan uwa a Maka wanda suka ko kafirai ko an tsare su ba su zo sun ba samu damar fitowa ba, za su kare musu dukiyoyinsu, za su kare musu gidajensu da sauran abubuwa da suka ban musu na amanoninsu. Shi kuma ya ga ba wanda zai yi mar haka a Maka, yake tsoron ka in an je an ci maka kuma duk dukiyarsa da 'ya'yansa kuma za su tozarta. To wannan ne sai yasa sai ya ɗauki wasiƙa, sai ya rubuta a ɓoye, sai ya kira wata mace ya aika wa Ƙuraishu, yake ce musu kai ku shiga taitayinku, wallahi ga manzon Allah nan ya to da rundunar da ba za ku iya da ita ba. Wannan ta fitowar da yi, ko shi shi kaɗai ya zo, shi shi kaɗai wallahi ba yadda za ku yi da shi, balantana kuma ya to da runduna kaza da kaza kaza da kaza. Ya rubuta wasiƙa, ya kira wata mace ya ba ta wasiƙar, ta buɗe cikin gashinta ta sa, ba wanda ya sani. Sai ta hau doki, sai ta nufi hanyar Maka, tana sauri, ya ɗauko kuɗi ya bata. Ka san kuɗi, da ta karɓi kuɗin nan sai ta ɗau hanyar Maka, ta tafi hanya za ta je ta isar. To tana tafiya sai Allah ya sanar da manzon Allah. Ka san shi yana ganin komai ne. Manzon Allah sai kira Sayyidina Ali da Miqdad bin al-Aswad, a wata ruwaya ma hadda Zubair bin al-Awwam, ya ce ku tafi waje Rawdata Hahin, kun jo ta mu'jiza, har an san inda in sun tafi inda za su haɗu da ita. Yace ku je wani je Rawdata Hahin, idan kun je za ku ga wata mace ba fatakiya, in kun je akwai wata takarda a gurin ta, kawai karɓo takardar ku dawo, kawai takardar za ku karɓo. Suka hau doki sai na Ali suka tafi, suna zuwa Rawdata Hahin sai suka ga matan nan, suka tsare ta, ke kawo takarda, ta ce babu, kawo takarda, babu. Sai na Ali ya zara takobi ya ce ke Wallahi bai taɓa faɗan abin da ba haka ba. Ko ki ɗauko takardar nan ko yanzu yanzu nan ki ga abin da za mu yi miki. Sai ta ce ku juya. Suka rufe idan su, sai ta buɗe kanta, ta kewaya, ta buɗe kanta, sai ta ɗauko takarda ta ba su. Tana ba su takarda, ba ruwansu da ita, suka to. Suka zo da takarda gaban manzon Allah. Manzon Allah yana tare da sahabbansa. Ana buɗe takarda aka karanta, sai gashi daga Hatibu ɗan Abi Balta'a zuwa ga Qurayshawa, gashi yana faɗan sirrin manzon Allah. Wannan kamar sirrin ƙasa ne yanzu, ko a dokar ƙasa wani ya fitar da asirin ƙasa ga alƙalin, mai hukuncinsa? Sai a kashe shi in mutum ya fitar da dokar ƙasa. To wannan kamar ya fitar da dokar ƙasa ne. Ana karanta takardar nan, manzon Allah da yake ra'ufur rahimu ne, sai ya kalli Haɗibu ya ce, ya Haɗibu, ma haza? Haɗibu, mene ne haka? Haɗibu ya ce, wallahi ya Rasulullahi, ban yi haka dan wai ban ni da imani da Allah da manzan Allah ba. Wallahi ina har yanzu ina nan kan imani na da Allah da manzan Allah. Abin da isa ne haka, sai ya faɗi wannan bayanin. Ƙuraishu su yan uwa daga cikin muhajirun suna da wanda za su tsare musu dukiyarsu da kayansu da waye da waye. Ni kuma halifi ne a cikin mutanen Makka, shi yasa ne haka, ko dan za su ganni da wata kima ne ma su kula da ɗan tarkace na. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, kai min izini in sare kansa, munafiki ne. Sai manzo Allah ya ce, sai ya hana sai na Umar, sai ya ce, me zatanka? Ya fi halarci Badar. Me zatanka ga waɗanda suka halarci Badar? Waɗanda suka halarci Badar, ai Allah ya musu wani duba, ya ce if'alu ma shi'tum, duk abin da za ku aikata ku zo ku aikata, Allah ya gafarta muku. In dai dan Badar ne Allah ya masa wannan, inda zai ko menene to ba zai cuce shi ba, Allah ya gafarta masa. To daga nan ne, to yin haka kaga ya riga ya halarci Badar, wannan abin ba zai cuce shi ba. To saboda haka yin haka sai wannan aya ta sauka. Allah yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riki maƙiyana kuma maƙiyanku, su ne kafiran Maka, auliya, kada ku riƙe su masoya. Tulquna ilaihim bil mawadda, kuna sadar da soyayya zuwa gare su. Wa qad kafaru, haƙiƙa su sun fa kafirce, bi ma ja'akum min alhaqi, da abin da ya zo muku na gaskiya, shine addinin musulunci. Yukhrijuna rasula, su wayannan mutanen Maka su ne fa suke fitar da manzo sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum, da ku, har da kai haɗu kana cikin ku, su suka fitar da ku fa daga cikin garin Maka ta hanyar kuntata muku da suka yi. An tuminu, sun yi haka ne kuma kawai saboda kun yi imani da Allah rabbikum, wanda yake Ubangijinku. In kuntum harajtum jihadan, idan kun kasance kun fito jihadan dan yin jihadi, kun fito kun biyo manzon Allah dan ɗaukaka addinin Allah, fi sabili, kuna jihadi a cikin ɗaukaka tafarki na, wabtiga amarbati, da kuma neman yardata, to kada ku riƙi su wa'annan kafirai masoya. Tusirruna ilaihim bil mawaddati, da za ku dinga yin asiri zuwa gare su, bil mawaddati, ta hanyar soyayya. Wa ana alam bima akhfaytum, Ubangiji ke cewa ni kuma na san abin da kuke ɓoyewa, wa ma alamtum, da abin da kuke bayyanawa. Wa man yaf'alhu minkum, wanda ya aikata shi, minkum, daga cikin ku, shine ya fito da labarin abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ake ƙoƙarin a ɓoye bayyana shi, faqad dalla sawa as-sabil, haƙiƙa ya kaucewa wato hanya wadda take miƙaƙƙiyar hanya, ya kauce mata. Na'am, kaga sai ba a ce masa ko azabin alim ba ko wane ne, saboda ai mumini ne, sai dai abin da ya zo din ya kaucewa hanya wadda take madaidaiciya. Yawa, shi yasa malam in Allah ya yarda da kai fa ka ji daɗin ka. Kuma har yanzu fa shi da ake cewa al'ulama, malamai magadan annabawa ne. Yanzu wannan Haɗib ya gade shi gurin manzon Allah, wannan inayar, wannan kulawa, saboda ya halarci Badar, ya taimaka wa shugaba a cikin yaƙin Badar, Allah ya masa wannan. To har yanzu irin wannan albarka ana gadata. Akwai wanda yanzu a cikin sirrinsa shi bai sani ba, Allah ya mai wata inaya. Duk yadda za a yi a can can tun fil azal Allah ya kaddara shi masoyin Allah ne. Ko me zai faru shi ba zai cutu ba. Akwai wanda ana nan Allah ya kaddara masa haka. Shi yasa baka zagin jama'a, baka tozata al'umma. Dan kaga mutum cikin wani hali, mummunan hali, Kai ta zagin sa, wa'annan marasa kirkin, ai daman duk ba dan Allah suke yi ba, kaza da kaza kaza da kaza. A'a, ka san tsakaninsa da Allah. In ka ga kai wa mutum irin wannan, sai dai in ya zo da abin da zahiri ya saba wa shari'a, to idan ka tashi sai ka soki aikin, ka soki aikin, ka nuna cewa bai yi daidai ba, amma ba wai ka tozarta shi ba. Abin ai riga ne. Yawa, tun fil azan ne in aka ce kun kaza, kun mutumin kirki shikenan, kun muminan shikenan, kun kafiran shikenan. Yanzu sai na Umar da ya taso a garin Maka yake gallaza wa kafirai, da ba gallaza wa kafirai musulmai yake yi ba, afuwan, sai na Umar yana gallaza wa musulmai har saboda shi ma ba a iya bayyana musulunci. Gashi a wannan lokacin a cikin kafirai, amma kuma akwai inayar Allah a kansa, akwai inayar Allah a kansa. Can ƙarshen Allah ya masa wata ƙaddarawa cewa shi ne ma nabi a cikin wannan al'ummar. Gashi kuma nan ya zo yana ta hana musulmai ma yin sallah, kamar irin su Khalid bin Walidi, irin su Ikrimatu. An zo yaƙin Uhudu, su ne ma suka kakkashe musulmai da yawa a Uhudu din. Su Khalid, duk abin da ya faru na Uhudu aka kakkashe sabon manzo Allah gurin mutum 70, duk su ne suka ba da hanyar da za a yi. Amma a hakan akwai wata inayar Allah a ɓoye a tare da su. Ƙarshe sai inayar ta fito, sai suka musulunta. To shi yasa in ka ga mutum cikin wani hali ko na rashin abin da bai dace ba, kar kai ta zagin sa. Idan ka ci gaba baka san me Allah ya kaddara masa a ƙarshen sa ba, kai kuma baka san yana ƙarshen yake ba. In Allah ya canja shi ba ƙarshe ya zama mutumin kirki, kai kuma kana ganin kana takama, ai mu kirki ne, wani bai iya ba, wani dan bid'a ne, wani kaza, kana ta zagin mutane, kai kuma ƙarshen sa baka san yadda Allah zai canja ka ba. To shi yasa ba a zagin mutane, ba a tozarta mutane, ba a wulaƙanta mutane, sai dai aikinsu in ya zo da aiki da ya saba wa Allah da manzon Allah, sai a ce wannan aikin ba daidai ba ne, kai ma sai a ce ma bai zo da daidai ba, amma ba wulaƙanta shi ba. To alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. Amin. Na kan kalla. Fatiha da salatul fatiha.
اللطيف اللطيف شامل.